Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah. A gani a karo na farko da nake so na jinjina wa wannan bawan Allah, na yaba mar da kuma gode mar bisa ga abin alkhairi da abin arziki da abin ashima albarka da yake aikatawa, tare da cewa ba dole bane yayi. Wannan bawan Allah shine Dauda Kahutu Rarara, mawaƙi. Ba magana nake akan sana'arsa ta waƙa ba, halaccinta ko haramcinta, a'a, ina magana ne akan aikin alkhairi da yake yi ga mutane masu yawa, da danginsa da wanda ba danginsa ba, da wanda suka zama dole da wanda ba dolensa ba, da 'yan garinsu, kowa yana cin arzikinsa. To akwai buƙatar a yayata aikin alkhairin wannan bawan Allah, a yaba mar. Abin mamaki, mun gani ya gina wani katafaren masallaci a garinsu, masallacin da ɗan siyasa ma, wani ɗan majalisa kun tura shi Abuja ba zai iya muku ba, wanda shi ɗan majalisa in bai ba za ku zage shi, in bai ba ba mutumin kirki ba ne. Amma shi Rarara idan bai ba ba mai zagin sa, dama ba zaɓar shi kai ba, ba alƙawarin ya tsakaninka da shi ba. Ni abin da yake ma burge ni da wannan abubuwan da Rarara yake yi na titina, masallatai, aurar da yara, ci da yara masu karatun Ƙur'ani, aurar da waɗansu, duk wannan abin da yake ba ɗan takara ba ne shi. Abin nufi, idan bai ba baya cikin zargi. Kun san ɗan siyasa ko ba dan Allah ba dole ya wannan abubuwan. Idan kuma bai yi ba to kuma abin zagi ne. To shi fa Rarara idan bai ba ya sa kuɗinsa aljihu daga shi sai iyalansa, kwata-kwata ba mai zaginsa. In dai azumi zai zo ɗan sayo buhun shinkafa 20, 30 ya rabawa 'yan layinsu kawai, sunansa ma mai kuɗi, mutumin kirki. Don haka wannan abin da yake yi sa kansa i in bai ba wanda zai je rediyo ce wannan ɗan siyasar mun zaɓe shi marowaci ne. Kuma za ka yi mamakin yanda za ka ga iya yaransa da suke kusa da shi ne suke yayata wannan abun. Wallahi ire-irenmu da ba mu da alaƙa da shi, ni ba mu taɓa gaisawa da shi ba, ba mu taɓa gaisawa da shi ba. To duk ire-irenmu 'yan midiyan nan da ma waɗanda suke inda kuskure zai yi da su za a zage shi. To irin wannan aikin alkhairin me suke jira su zo su yayata? Abin farin ciki, Allah ya ban man mahaifiyarsa tana raye lafiya, tana ganin abin farin ciki. Da za ku san farin cikin da uwa take ji lokacin da ɗanta ya abin arziki, to da kun san cewa masu zagin Rarara, masu la'anta shi a banza, sun yi a ɓawo, ya riga ya tafi. Shine gaskiyar magana. Ko kana son yi ko ba ka son yi, ni ban taɓa haɗa hanya da shi ba ta siyasa ko wani abu. Allah ma bai kaddara mun taɓa jam'iyya ɗaya ba, amma ya riga ya tafi saboda ɗan albarka ne. Me yasa na ce ɗan albarka ne? Wannan tsohuwar da kuke gani yana sa ta farin ciki, tana jin daɗi. Kai da ƙiƙi mahaukaci ka sa data kana zagin sa. Iya abin da ka tsira da shi tun da aka zo da TikTok a duniya, zagin kawai ka tsira da shi. Shi kuma sai a cibin yake, sai making yake. Kai har yanzu wawa baka gane ba. Kai ne ka zagi Rarara, ka ce maka kanan siyasa, ka ce ma almajiri, ka ce kolo, ka ɗauko tsohon hotonsa, ka ce daga ƙauye yake. Kai kuma jakin birnin ka kasa gane gaba yake yi, kana nan a inda kake. Mu gane wannan abun, wallahi mu gane wannan abun. Wannan tsohuwar da kuke gani, da za ka san farin ciki da daɗin da take ji ɗanta ya yi abin arziki, to ina rantse ma da Allah, da ka san cewa wannan farin cikin da ya sa mahaifiyarsa, Allah ba zai tozarta yi ba. Akwai abin da idan ka yi, ko Allah zai ma wani kamu, sunnar Allah sai dai a lahira, amma a duniya ka tsira. E, yau da gobe abin da ta nuna kenan, wanda ya bi iyayensa ya kyautata masa ya sa su farin ciki, to ka ko baya sallah to zai tara a lahira, amma a duniya dai Allah ya riƙa wurin kiyaye shi. Sunnar rayuwa kenan. Allah ya riga ya sunnanta, kai ne baka sani ba. Ka ce mar ɗan ƙauye, ka ce mar waye, ka ce mar kaza, ka ce mar kaza. Kai jakin birnin baka gane da zagin kawai aka baka ba. Shi kuma yake ta ɗiban abin arziki da lada da kaza da kaza da shi albarka. Ina yaba mar, ina jinjina mar akan wannan, ina fatan alkhairi, ina kuma roƙon Allah ya ƙara wa rayuwarsa albarka. Wannan fatan alkhairi ne daga gare ni zuwa gare shi. Assalamu alaikum warahmatullah.